Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 25 na marubuciya Momo Mohsin. Da fatan mun shigo cikin wannan wata lafiya, albarkar da ke cikinsa Allah ya ba mu ita. Allah ya sa mu da ɗaya daga cikin 'yantattun bayan da ake 'yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Tunatarwar mu ita ce waya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ɓarayin cikin watan Ramadana. A daɗe ana amsa kiranta, ana gulma da ita, ana chatting da ita, ana ɓata lokaci a kanta. Da haka sai ta zamto tamkar matattarar tara zunubai masu yawa, kuma ta yashe ladan azumin mai azumi.
Ranka ya daɗe, hala boyon Asma'u kake? Tunda muka sauka a garin nan bata zo ba, ni ma ban zo ba, yau kuma na so mu je ka ce a'a. Murmushi ne yana zama kan kujera ya ce, tuba muke. Amarya kuma uwar gida ba ta jin daɗi ne yau, shi yasa ni ma koro ni ta yi, ba ta son hayaniya. Rufe baki tai tana dariya kaɗan ta ce tana riƙo hannun mijinta. Kalbi, anya 'yar Asma'u ba a yi gamo ba? Tambayar mana oga mu je. Murmushi ya ce, to ai sun sha miya haka nan princess. Kin ga in ma an dace ai ya zuwa daidai kenan. Amma in haka ne na ji muku daɗi. Khalifa ya ce, saura sai ku ku dage. Miƙewa ta tana dariya ta kawo mishi abin sha ta koma. Wai ka ga yanda kai ɗan wuya Khalifa, kuma me yake damun ka? To wannan babban al'amari ne. Lumshe idonsa yana shafa kyakkyawar sumarsa da ta sha gyara. Ya ajiye zuciya kafin cikin sanyin murya ya ce, ni kai na jinjina abin da ya ramar da ni nake. Dan ni ko ciwo nake bana ramewa irin haka. To wai duk me zafi ne haka? Nadiya ce. Cike da mamaki da son ƙarin bayanin Nura ya ce, Nadiya, me ya same ta, ko in ce me ya haɗo ku? In ce tunda muka taho ma babu wanda ya kira, babu wanda ka kira har yau. Walida ce ta kawo mishi snacks da fruit ta ajiye tana cewa a ci daɗi lafiya. Inibi ya ciro sa a bakin shi yana taunawa. Nura ya zuba mishi ido yana jiran ya ji bayanin da zai ce. Nura, ban san ta ya zan maka bayanin lamarin ba, amma tabbas abu ne mai girma a cikin zuciyata. Ban taɓa tsintar kaina a cikin irin wannan yanayin ba. Kafin mu taho na alakanta hakan da cewar ina tausayin ta ne kurin. Ya ƙarasa faɗa yana jin wani iri a ransa, kwata-kwata baya samun natsuwar zuciya. Haka nan dai yake daurewa don ba shi da wata mafita. Ni fa ban fahimce ka ba, kai mun bayani dalla-dalla yanda zan san me ke damun ka, in san irin shawarar da zan baka. Numfashi ya ja ya dafe kirjinsa yana jin yadda zuciyarsa take amsawa. A duk sanda abin ya motsa masa kamar wani ciwo ne yake ji. Nura, ni kaina ban san ta ya zan ganar da kaina ba. Abin da na sani dai tun bayan barin ta gida ta koma wajen anti komai ya fara sauya, ban san me dalili ba. Bana son dai tana nesa da ni, ina shiga cikin fargaba da rashin nutsuwa. Na bar hakan matsayin yanda rayuwarta take cikin garari ne, shi yasa nake jin haka. Daga baya kuma sai na yi da gaske nake bacci. Ban saba rashin bacci ba, amma yanzu wallahi Nura sai dare ya raba tsakiya har gab da asuba ido na kamas, saboda zuciyata ta riƙe ranar rabuwar mu ran da za mu je Abuja. Yanayi mai tsayawa a raini sai nake ganin kurin ban mata adalci ba. Har yanzu idan na rintsa ido na kukanta nake ji cikin kunnuwana. Wallahi Nura, abubuwan suna neman zauta ne. Nura jingina yi da bayansa akan kujerar da yake zaune, dariya yake boyewa amma ta kasa boyewa. Duk boyetan da yake yi dole ya sake ta. Aiko sai da ya kyalkyala abinsa yana riƙe ciki har da kwarewa. Ruwa ya ɗauka ya sha yana ɗan tari kaɗan kaɗan. Ga dariyar yana yi ita ma. Tsura mishi ido ya kurin yana kallon sa, me abin dariya a nan? Maimakon ya jajanta masa ya nuna ya ji tausayin sa, shine yake mishi dariya. Sorry abokina, wallahi dariya ce ta zo babu shiri, ka yi haƙuri. Me abin dariyar to? A sani na ba abin dariya na baka ba, abu ne da zaka tausaya min halin da na tsinci kaina. Gyaran murya yana dan murmushi yana son da dariya ya ce, I'm sorry please, abun ne na ji shi kamar almara. Abun ne da ban tunanin shi ba tun yanzu, amma ba abun mamaki ba ne. Wai me kake faɗa ne? Eh, ina magana ne akan ka riga ka faɗa cikin soyayya. Soyayyan ma kuma matsananciya. Kana yi wa Nadiya sanda baka yi wa Asma'u irinsa. Duk halin da kake ciki ƙaunarta ce take haddasa maka haka. Akwai abubuwa da baka faɗa ba, kila ka mance dai. Kana tsananin son jin muryarta.
Idan tana magana baka son ta daina. Kukanta yana ɗaga maka hankali, baka son ta yi nesa da kai, domin ganin ta yana saita maka natsuwarka. In kana tare da ita baka son ku rabu. Kewarta tana hana ka bacci da tunaninta. Waɗannan abubuwa ne su ne suka haɗu suke baka gwale-gwale, yasa kake kasa walwala, kake kasa sukuni a zuciyarka. Baka isasshen bacci, ina jin har baccin ma har abincin ma ba sosai kake ci ba. Kamar TV haka Khalifa ya tasa Nura a gaba yana kallo, kaf abin da yake lissafa mishi babu wanda baya ji. Haka babu wanda baya azabtar da shi, amma bai yarda da cewar yana son wata Nadiya ba. Haba, har yaushe ma ya santa da wani abun wai shi so zai shiga tsakaninsa da ita. Kana ta kallo na kana mamaki ko kana jin kamar ƙarya duk nake. Idonsa ya ɗan canja, muryarsa ta karye ce, a'a, ba ina nufin kana ƙarya ba. Duk ina jin hakan har ma fiye da yadda kake zato, amma ba dai so ba, ba dai ina son ta ba, sai dai ina tausayin ta. Baka fahimci halin da nake ciki ba, wannan ba soyayya ba ce. Ya faɗa yana zura hannunsa cikin kansa yana rintse ido yana fatan abin da ya faɗa ya je har cikin zuciyarsa kuma ya zama hakan ne, kuma ya zama hakan ne ba gaskiya ba ne. Ba son Nadiya yake ba. Murmushi Nura yana gyara zama yana kallonsa cikin murmushi. Ganin duk ya rikice, lemonsa mai sanyi ya zuba ya mika mishi, ganin yana shafa kirjinsa kamar duk yana masa zafi. Bai Musa ba ya karɓa ya sha rabin kwaf ɗin sannan ya ajiye yana jan iska. Nuran ya ce, sai dai idan ka ƙi gaskiya Khalifa. Amma duk inda ka je kuma kowa ka gaya halin da kake ciki, tabbas amsa guda ce za ka ji. Zai ce kana son ta ne. Kallon Nura kurin yake, kwakwalwarsa tana sake tariyo maganar Nuran. Zuciyarsa ta yadda 100% da abin da Nuran ya faɗa, amma shi karan kanshi baya jin ya yarda, kuma bai da wasu hujjoji da za su sa ya ji cewar ba hakan ba ne. Me ya mafita? Domin kuwa wannan abun mai sunan so da ke bashi gwale-gwale yana barazana da duk wani walwalarsa da nutsuwarsa, kai har ma da jin daɗinsa baki ɗaya. Ta gefe guda bai sa shi cikin abubuwan da za su wakana ba, hakan zai ba shi damuwa. Kamar zai fashe da kuka yake kallon Nura cikin rashin sukuni ya ce, ya zan yi Nura, ya zan yi da wannan abun to? Wallahi ban shirya ma hakan ba kwata-kwata, ban auri Nadiya dan na so ta ba ko dan na dawwama tare da ita, saboda ban aure ta ina son ta ba. Me yasa yanzu wannan son zai mu haka? Dan Allah ka gaya min yanda zan yi. Nura cikin tausayawa dan ganin abokin nasa abin da gaske yake damunsa. Bai taɓa ganin sa cikin wannan halin ba. Jarumin mutum mai jure duk wani wuya da daɗi, amma yau an samu abin da ya karya mishi duk wani taurin ransa da jarumtarsa. Duk ƙarfin hali irin na Khalifa, yau gashi a gabansa ido jajir kamar zai yi kuka akan soyayya. Shi yasa aka ce kar ka zuzuta abu haka, sannan kuma kar ka wulaƙanta abu. Dan ɗan hakin da ka raina shi yake tsole maka ido. Yanzu ya kake son a yi, ko in ce me kake son na ce maka? Wannan shawarar da zuciyarka za ka yanke, ba zan takura maka akan ka zauna da ita ba in har baka da ra'ayin hakan. Amma ka shirya yaƙi da ɗimbin ƙaunarta da zazzafar soyayyar da kake mata. Don ina mai tabbatar maka ba za ka iya rayuwa mai daɗi ba in dai baka tare da Nadiya, domin a yanzu ma dubi yadda duk ka fita hayyacinka. To ina ga a ce kun rabu na har abada. Ka yi tunani, sannan ka tuna ɗiyar waye wannan yarinyar, ka kuma san bacin kuɗin ba ta da kowa, kuma in ka sake ta still tana nan cikin ku. Gaban idonka wani zai zo ya nuna yana son ta, a sannan zaka gane me nake nufi. Ni ban ga abin ɗaga hankali a nan ba, ka sauke girman kai, ka sanar da ita, ka nuna ka yi kuskuren abin da kai mata a baya. Hakan shine zaman lafiyarka. Shiru kurin yayi yana ta yamutsa gashin kansa kamar zai haukace. Tsawon lokaci banda numfashi babu abin da yake saukewa. Ba zai iya ba da wani idon to ta ya zai kalle ta ya ce yana son ta, bacin duk alwashin da suke ɗaukar wa juna na cewar ba za su taɓa son juna ba. Duk kurari akan ba ta da abin da yake so na mace. To da wani idon zai kalle ta? Wani irin abun kunya zuciyarsa ta ja masa, ina zai sa kanshi ne? Dole ne ya yi yaƙi da wannan masifar da ke neman har ta sa masa ciwon zuciya. Miƙewa kurin yayi cikin sarƙewar murya ce, zan koma gida, sai mun haɗu wajen training. Allah ya kai mu lafiya, amma kar ka samu kanka damuwa kan abin da ba komi ba ne. Wallahi ni ban ɗauke shi abin ta da jijiyar wuya ba. In ka biya wa san ranka to wallahi zarewa za ka yi, ina faɗa maka. Zan yi tunani akai. Ya juya ya fice daga falon, jiri yana jansa. Haka dai ya iya tarar taxi ya wuce gida.
Hannu har rawa yake yi wajen buɗe shafin farko na littafin da aka yi rubutu kaɗan da wani kyakkyawan handwriting, wanda saboda kyansa sai da ta shafa rubutun saboda ya mata kyau sosai. Kafin na karanta abin da aka rubuta ɗin, "My diary." Jinjina kai na yi don dama abin da na zata kenan. Ko shakka babu a nan zan samu duk wasu tambayoyi da ke cunkushe cikin kaina. Sake buɗe wani shafin ne wanda yake cike da wannan kyakkyawan rubutun. Yanda yake da kyau a fuska, rubutunsa ma kyau ne da shi kamar fuskarsa. Tsaki na ja ina sake cewa, amma zuciyata baki min adalci ba da kike yi min haka. Tsabar son kai da zalunci. Sai na wani kicin kicin da fuskata ina kallon rubutun. Sunana Abubakar As-Saddiq Musaddiq, mahaifina Abu As-Saddiq Musaddiq haifaffen garin Yola ne. Ana aka haife su shi da ƙannena Abu Qasim. Su kaɗai ne a wajen iyayensu. Haka kuma an ba su gata yadda ya kamata domin iyayensu sun ji daɗin su. Duk wanda zai ji daɗi a duniya idan yana tare da iyayensa, saboda Allah ya ba wa mahaifinsu kuɗi mai tarin yawa. Babban ɗan kasuwa ne a wannan lokacin, shi yasa suka zama 'yan gata kuma na gaban goshi a wajen iyayensu. Sun yi karatu fiye da kima na addini da na zamani. Iyayensu ba su rasu ba sai da babana Abu Asadiq ya aure. Ya auri mahaifiyata mai suna Hauwa'u. Mai Jidda kenan. Ba inda kakana bai da Abba Kasim ba akan ya fidda mata a yi musu aure tare da mahaifina, amma ya murje idonsa. Ya ta shagwaɓa, shi bai isa aure ba. Dama dai shi yaya Abu Sadiq shine ya dace da aure yanzu. Cewar Abba Kasim kenan. Dole ya ƙyale shi, ashe babu rabon su ga auren su, dan ana auren mahaifina da mahaifiyata da shekara guda ga baki ɗayansu suka ce gagarin kuna. Mutuwar da ta gigita duk wani masoyinsu, kar ma a ce yaran su biyu rak a duniya. Babu wanda bai ji raɗaɗin wannan mutuwa ba, kuma yanda mutuwar ta zo ta gigita kowa da kowa. Domin kuwa yankan rago aka yi musu cikin dare kuma cikin ɗakunan baccinsu. Lamarin da ya jefa iyaye uku cikin tsananin mayuwacin hali, wanda daga Abbana har Abba Kasim hauka ne kurin ba su yi ba. Sai da suka kwashe tsawon watanni 2 kwance gadon asibiti, mahaifiyata ce tsaye a kansu ba dare babu rana da taimakon 'yar aikin su kakana da ke gidan mai suna Baba Deluwa. Duk cikin 'yan aikin gidan ita ce amintacciya kuma wadda suka ɗauki shekara da shekaru tare da su. Ita ma ta ji mutuwar ba kaɗan ba. Da mijinta Baba Dauda tare suka zo garin, ba san kowa ba. Sun yi gudun hijira daga ƙauyensu suka faɗo cikin garin Yola. Har Allah ya sa suka dace da iyayen gida masu sanin kima da darajar ɗan adam. Kakana da kakata suka amshe su hannu biyu biyu. Babu abin da ba su samu ba daga gare su har sanda mutuwa ta zo ta gifta a tsakaninsu. Wannan shine mafarin duk wata matsala da matsaltsalu da suka afko cikin rayuwarmu. Jikina har rawa yake wajen buɗo shafi na gaba. Dan fejin farko ya fara kiɗima ni son jin me yake faruwa, me ya kawo sunan Deluwa a ciki har da tsohon murgayi mijinta. Me hakan ke nufi ni Nadiya? Ido na ƙuri akan takardar, na sake gyara kwanciyata ina ci gaba da karatu. Abbana da Abba Kasim sai da aka hada da roƙon Allah da addu'a kafin Allah ya sa suka samu dangana. Amma kallo guda za ka yi musu kasan suna cikin tsananin maraicin iyayen nasu. Haka suka rungumo suka dawo gida. Duk jarumta da ƙarfin hali irin na iyayen nasu sai da suka fashe da kuka lokacin da suka ga gidan wayan babu iyayen nasu a ciki. Ƙarshe dai dole Abbana shine ya koma lallashin Abba Kasim. Kafin bayan kwana 7 da rasuwar ya tattara duk wani masu aikin gidan tun daga kan mai gadi har mai kula da fulawoyi. Kallon su ya riga yi ɗaya bayan ɗaya don ko zai samu idonsa ya ga mara gaskiya cikin su. Amma ko ɗaya idonsa bai ga haka ba. Daga mai gadi ya fara ya ce masa, Baba Gaddafi, ina son sanin wanda ya shigo na ƙarshe a gidan nan. Baba Gaddafi yana muzure ya ce, ranka ya daɗe, Jafar ne na wajen su Dauda. Abbana bai sauke idonsa ko ina ba sai akan su Deluwa da Baba Dauda. Bai ce komai ba ya mai da idonsa akan Baba Gaddafi ya ce, bayan shi waye sake shigowa? Yana rausa yadda kai ya ce, wallahi yallaɓai, bayan shi ban ji kowa ya shigo ba. Gate a rufe yake kuma ban ji motsin kowa ba. Jinjina kai kurin yake ya juyo yana kallon Baba Dauda ya ce masa, ina Jafar? Ranka ya daɗe, Jafar yana ɗaki kwance da zazzaɓi jikinsa. Nan zan iya cewa tunda aka yi mutuwar nan bayi da lafiya.
Kuma bai rasa nasaba da rashin da muka yi ba ne ya kwantar da shi, ya faɗa da ainihin gaskiyarsa. Abana bai ce kuma bai fara magana cikin rauni da ƙunar zuciya, dan in ka kalli idonsa yayi jajir. Yana yake cewa bana zargin kowa a cikin masu aikin gidan nan, domin kuwa daga mu har su baban sun yi maku yarda da ko kaɗan zuciya ba za ta kawo zargin ku ba. Amma dole ne a yi bincike, ba don hakan na nufin wani ne a cikin ku ba. Rayuwa ta canja, makashinka zai iya kasancewa a ko'ina. Ina nufin zai iya zama makusancinka. Ba abun mamaki ba ne, don haka kowa bincike ya zo ta kanshi kar ya damu in har ya san ba shi da saka hannu a ciki. Amma kuma in har aka kama wani a cikin ku, hakika ba ƙaramin maci amana ba ne ko waye. Na haka bana buƙatar ɓacewar wani a cikin ku har watan nan ya ƙare. Na haka ku zama cikin shiri, kuna iya tashi ku ci gaba da ayyukanku. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.